Su so su ji sunanta. Kusan da waƙa baiwa ce, mai yin ta ma ɗan baiwa ne. Na san ta inda na fara, na san waƙen da na rera, na ji daɗi har ma na ƙara. Rabbana ya bani sa'a, yin waƙa ya wuce sata, don Allah kar da ku ɓata. Ita ce sanadin da nake samu a guri na, babu kamar ta. Respect my destiny. Godiya ga Rabbana, in na riƙe ta ba na faɗuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Kabir Ibrahim, wanda aka fi sani da K Plus. Ni mawaƙi ne na Hausa da Turanci. Ana ce min K Plus a waƙe. Wato na kasance tare da Alu TV domin daɗaɗɗen shirye-shiryen su. 'Yan uwa, abokan arziki da masoya, kasance da Alu TV domin waɗannan daɗaɗɗen shirye-shirye. Na gode.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Aisha Rana Alhassan. Ku ci gaba da kallon tashar Alu TV. Tashar Alu TV taku ce, tamu ce, domin nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma taya ku nishaɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad B. Umar, wanda aka fi sani da Hankaka, kuma ɗaya ga cikin 'yan wasan barkwanci da ke nan arewacin tarayyar Najeriya. Ina tare da gidan talabijin na Alu TV. 'Yan uwa, mu kasance da gangaren shirye-shirye masu faɗakarwa, masu ilimantarwa, masu nishaɗantarwa, masu kuma koyar da tarbiyya, addini da al'ada. Mu kasance da Alu TV a kodayaushe.
On the news tonight, the Ministry of Budget and Economic Planning organizes 3-day capacity building for community development officers on the multidimensional model of the National Social Register. Sokoto State Government says it is committed to promoting Islamic affairs in the state. The Committee for the Monitoring and Verification of State Government Projects frowns at the ongoing renovation work of Sani Dingyadi Unity Secondary School, Sokoto. A lovely evening and thank you for joining us tonight. Today is Wednesday, the 26th of November 2025, which is equivalent to 5th of Jumada Thani, 1447 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Birniwa. The Sokoto State Ministry of Budget and Economic Planning, in partnership with the UNICEF European Union SUSI project, has commenced a 3-day step-down training for community development officers, CBT teams, and enumerators on the multidimensional model of the National Social Register, NSR. The event is taking place at Shukra Coral Hotel, Sokoto. Our correspondent, Jamilu Musa Maishanu, reports that the capacity building session is designed to strengthen the skills of frontline officers responsible for driving community development and poverty reduction initiatives across the state. Let's see that.
Declaring the training open, the Commissioner for Budget and Economic Planning, represented by the Special Advisor on Social Investment, Haruna Adia, said the program brings together key stakeholders whose role are central to improve community welfare. He commended UNICEF, the EU SUSI project, and other partners for their continued collaboration with the state government, noting that their support reflects a shared commitment to uplift the lives of citizens, particularly vulnerable households.
Adia urged the participants to remain attentive, acquire the required knowledge, and apply it effectively for the greater good of their communities.
This model offers a comprehensive approach to addressing poverty, vulnerability, and we are committed to supporting its successful implementation.
Also speaking, Malam Isa Ibrahim, UNICEF representative, expressed appreciation to the organizers and reaffirmed the EU-funded project's ongoing support for social investment initiative in the state. In his remarks, Dr. Amba, head of grievances at NASSCO and representative of the national coordinator, highlighted the importance of equipping participants with the technical skills needed for the successful implementation of the multidimensional NRS model. The training brought together 140 participants from seven local government areas of Shagari, Kebbe, Gudu, Tureta, Yabo, Silame and Binji. Over the 3 days, participants will undergo sessions on data validation, community engagement strategies, grievance redress mechanisms, and the technical components of the NSR framework. The program is expected to strengthen Sokoto State capacity to identify, register, and support vulnerable population more effectively, thereby improving the overall impact of social investment initiative. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
Meanwhile, the Sokoto State government has restated its efforts in propagating Islamic affairs across the state. The State Commissioner for Religious Affairs, Dr. Jabir Sani Maihula, made the disclosure during a supervision visit to the Sheikh Usmanu bin Fodio Jumat Mosque in the state metropolis. Religious Affairs correspondent Bashar Sodangi has more.
The visit followed while the total renovation of the mosque project had commenced some weeks ago. The commissioner and his entourage went round the mosque to ascertain the level of the work, which is under the demolition stage. Briefing newsmen, Dr. Jabir Sani Maihula expressed satisfaction with the progress of the work as he appealed to the company executing the project to justify the confidence reposed in it.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Firstly, I'm happy to see that the work is in progress. We have confidence in this company and we hope they are going to justify the confidence we have in them.
The commissioner emphasized the importance of the historical mosque of Sheikh Osman bin Fodi to the Muslim worshippers. He also expressed optimism that the people of the state will appreciate the effort of Governor Ahmad Aliyu in that direction.
And we hope the Sokoto State government, the people of Sokoto State are going to appreciate the work. This is Sheikh Usman Dan Fodio Mosque, a very historic mosque that is at the heart of every Sokotitian. That is number one mosque in Nigeria. So we want to make sure it is a pride to them, it is a pride to the state government to be the one to impact this renovation and remodeling for the first time. And also it is a pride for the company to be the one handling this issue. We hope they're going to continue the good job they have started, and we hope Sokotitians are going to appreciate.
Jabir Maihula reiterated the state government determination toward propagating Islamic activities across the state. It could be recalled that Sokoto State government has approved the total renovation of the mosque. Bashar Sodangi reporting for Alu TV News.
Now, in an effort to strengthen academic excellence and foster a technology-driven research community, Sokoto State University has held its 13th Research and Development Workshop on Smart Data and Secure Systems. The 13th workshop series, organized by the Research and Development Center, focused on the theme Smart Data and Secure Systems, Exploring AI, Cryptography and Statistical Analysis in Modern Research.
In his remarks, the Commissioner for Higher Education, Professor Isa Maishanu, described the workshop series as an avenue for building the capacity of lecturers and commended the Research and Development Center for organizing the monthly event. Also speaking, the director of the Research and Development Center of Sokoto State University, Dr. Murtala Marafa, commended Professor Maishanu for honoring the event and for his continuous support to the center.
I'd like to express my sincere appreciation to the Registrar of the university, To the representative of the Vice Chancellor, Professor Siraj Muhammad Sokoto, who has given us all the necessary support to ensure that this program take place, and it took place by the grace of God. I want
The 13 workshop series featured presentations from two erudite scholars, Dr. Sadiq Shehu and Dr. Adam Hassan. Attendees were also encouraged to participate virtually through an online meeting link provided for wider engagement. Shortly after the presentations, the presenters further elaborated on their topics.
Organize this simple and very simplified workshop so that at least to introduce our members of the university community to be aware of how are they going to manage themselves to have the key, the password they are using and the others, so that at least to prevent others that are trying to hack, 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 and hack.
Get the participants on how to analyze data. You understand? Because data analysis is very important.
During an interview, the Commissioner for Higher Education encouraged participants to sustain the momentum and urged other lecturers to emulate their commitment.
People of different persuasions, different disciplines are now implored to come and search and write on a particular topic that will be presented for all, so that people will learn more from any area that has been presented.
The workshop aimed to enhance research capacity, promote innovation and encourage collaboration among scholars. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Well, and don't forget you are watching Alu TV Live News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now back to the news. The Sokoto State Project and Monitoring Verification Steering Committee has expressed dissatisfaction over the pace and quality of the ongoing total renovation of Sani Dingyadi Unity Secondary School, Sokoto. Chairman of the committee, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, gave the indication during an inspection tour of several government-awarded projects across the metropolis. Amin Al-Hussein Amanawa was among the committee's entourage and now reports.
Chairman of the committee, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, emphasized that the committee's visit was aimed at ensuring that contractors adhere strictly to the project specifications, timelines, and the standards expected by the state government. Ambassador Abubakar Shehu said in view of this, the committee will not recommend the second payment of the ongoing total renovation of Sani Dingyadi Unity Secondary School, as it has not reached the 90% stage of completion as stated by the contractor.
The job or the project there of renovation and rehabilitation, honestly, it has not been done very well. And the committee is of the opinion that we're not going to recommend for any payment for now, but we ask the contractor to go back to the project site and continue the job. And at the end of the day, whatever level he reach, he can still invite the committee for assessment and a possible recommendation.
The chairman, however, directed the contractor to fully mobilize to the site and execute the work according to the contract specification. While at Sheikh Abubakar Gumi Memorial College, Ambassador Abubakar Wurno, on behalf of the members of the committee, expressed delight with the quality and speed of the total renovation of the college, which has almost reached the last stage of completion, stressing that the committee has agreed to recommend the payment of the contractor. Also, at the ongoing work for the construction of new High Court complex and the construction of a solar-powered borehole at the Drugs and Medical Supply Management Agency, the committee pledged to recommend payment to the contractors as demanded by the contractors.
Construction of High Court is a very big complex, and the job of the project is going very well. The contractor is demanding for some part payment for him to continue with the job.
Ambassador Wurno therefore affirmed the committee's commitment to maintaining transparency and accountability in all government projects. He added that the committee will continue its visit until all projects reflect the vision and expectation of the state government and its citizens.
Aminu Alhussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Now, the governor of Sokoto State has been applauded for his commitment and support toward preventing the occurrence of gender-based violence across all parts of the state. This was stated during a planning meeting for the forthcoming Global Human Rights Day, organized by the Office of the Special Advisor on Human Rights, Sokoto State. Ibrahim Ahmad Aikin Allah has the details of the story.
During his welcome address at the planning meeting, which brought together government agencies, civil society organizations, non-governmental organizations, and media teams at the department's conference hall, the special advisor Yahya Sani Rara stated that the department is fully prepared with the support of the state government to colorfully commemorate the day.
You here know what it is. It's being observed globally annually, and God His mercy have shown us this year again we have reached. So that's why we usually call for the planning meeting, where we can all contribute positively toward the success of these activities.
In their separate remarks, delegates from various non-governmental and civil society organizations who attended the meeting made positive contributions on ways of commemorating the 16 days of activism and pledged to participate throughout the entire exercise. The planning meeting held at the Department of Human Rights in Sokoto State had in attendance the Special Advisor Yahya Sani Rara, the Director of Administration and the Director of Finance and other relevant stakeholders.
As an organization, Plan International Nigeria, that promotes the rights of children and equality for girls, we stand to ensure that there is zero tolerance for violence against women and girls in Sokoto State.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Well, thank you so much, Aminu. And that is all we can take for today. But before we go, here are the main points again. We told you earlier that the Ministry of Budget and Economic Planning has organized a 3-day capacity buildings for community development officers on the multidimensional model of the National Social Register. You also heard that the Sokoto State government has expressed determination towards promoting Islamic affairs in the state. And lastly, the Committee for the Monitoring and Verification of State Government Projects has frowned on the ongoing renovation work of Sani Dingyadi Unity Secondary School, Sokoto. And that wraps up the news update for today. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the rest of the team, I am once again Rahma Haruna Berniwa, and as always, thank you for the privilege of your time. Good night.
Ma'aikatar kasafin kuɗi da tsara tattalin arziki ta jihar Sokoto ta fara gudanar da horon kwanaki 3 ga jami'an samar da ci gaba a cikin al'umma kan tsarin rijistar mabukata ta ƙasa. Gwamnatin jihar Gwamnatin jihar Sokoto ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da tallafawa da kuma inganta harkokin addinin Musulunci a faɗin jihar. Kwamitin saka ido da tantance ayyukan gwamnatin jihar Sokoto ya nuna rashin gamsuwarsa da aikin gyaran makarantar sakandaren Sani Dingyadi da ake gudanarwa. To jama'a, barkanmu da yau da kasancewa da ku a labaran Alu TV a yau Laraba 26 ga watan Nuwamban shekarar 2025, wanda ya daidai da 5 ga watan Jumada Thani na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Rabiu Abdullahi Wakili, ɗauki da fassarar labaran. Ma'aikatar kasafin kuɗi da tsara tattalin arziki ta jihar Sokoto tare da haɗin gwiwar wani shirin asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ta fara gudanar da horon kwanaki 3 ga jami'an samar da ci gaba a cikin al'umma da kuma ma'aikatan haɗa bayanai kan tsarin yin rijistar mabukata ta ƙasa. An fara taron ne a masaukin baƙi na Shukura Hotel da ke jihar Sokoto. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu ya rawaito mana cewa horon na da manufar ƙarfafa ƙwarewar jami'an da ke aiwatar da aikin domin rage fatara a faɗin ƙasar baki ɗaya. Ga rahotonsa.
Yayin buɗe taron horaswar, kwamishinan tsare-tsare da tattalin arziki, wanda mai ba da shawara na musamman kan shirin kyautata rayuwar 'yan jiha Haruna Adiya ya wakilta, ya bayyana cewa wannan shirin ya tattaro manyan masu ruwa da tsaki waɗanda rawar da suke takawa na da muhimmanci wajen inganta walwalar al'umma. Ya yaba wa asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, haɗi da aikin da EU SUSI ke gabatarwa da sauran abokan haɗin gwiwa saboda ci gaba da aiki tare da gwamnatin jihar. Yana mai cewa goyon bayan da suke bayarwa na nuna ƙudurin bai ɗaya na inganta rayuwar jama'a, musamman gidaje masu rauni. Adiya ya ji hankalin mahalarta cewa su kasance masu kula, su koyi abin da ya kamata, sannan su yi amfani da shi yadda ya dace domin amfanin al'ummominsu. Shi ma da yake jawabi, wakilin asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, Malam Isa Ibrahim, ya gode wa masu shirya taron tare da sake tabbatar da goyon bayan aikin da Tarayyar Turai ke ɗaukar nauyi wajen ƙarfafa shirye-shiryen kyautata rayuwar al'ummar a jiha. A nasa ɓangaren, shugaban sashen ƙorafe-ƙorafe na NASSCO kuma wakilin coordinator ƙasa, Dr. Amba, ya jaddada muhimmancin baiwa mahalarta ƙwarewar fasaha da ake buƙata domin aiwatar da sabon shirin NSR mai fuskoki da dama a cikin nasara. Taron ya tattaro mahalarta 140 daga ƙananan hukumomi bakwai na Shagari, Kebbe, Gudu, Tureta, Yabo, Silame da Binji. A cikin kwanaki 3 za a gudanar da darussa kan tantance bayanai, dabarun wayar da kan al'umma, hanyoyin magance koke-koke da muhimman ɓangarorin fasaha na tsarin NSR. Ana sa ran wannan shirin zai ƙara ƙarfi a jihar Sokoto wajen yin rijista da tallafawa mutane da ke cikin yanayi na ƙalubale yadda ya dace, tare da inganta sakamakon shirye-shiryen tallafawa a gaba ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Gwamnatin jihar Sokoto ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da tallafawa da kuma bunƙasa harkokin addinin Musulunci a faɗin jihar. Kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, wato Dr. Jabir Sani Mai Hula, shi ne ya bayyana hakan yayin ziyarar duba aikin sabunta babban masallacin Juma'a na Sheikh Usmanu bin Fodi da ke birnin Sokoto. Wakilinmu a ɓangaren lamuran addini, wato Bashar Sudangi, na ɗauke da cikin rahoton.
The visit followed while the total renovation of the mosque project had commenced some weeks ago. The commissioner and his entourage went round the mosque to ascertain the level of the work which is under the demolition stage. Briefing newsman Dr. Jabir Sani Ziyarar dai tana zuwa ne a daidai lokacin da aka soma gudanar da aikin sake fasalin masallacin a makonnin da suka gabata. Kwamishinan da 'yan tawagarsa sun zagaya a cikin masallacin domin ganin yadda yanayin aikin ke gudana, wanda yanzu haka yake matakin rusawa. Da yake zantawa da manema labarai dangane da ziyarar, Dr. Jabir Sani Mai Hula ya bayyana gamsuwarsa da yanayin yadda aikin ke gudana, inda ya buƙaci kamfanin da yake gudanar da wannan aikin da ya gudanar da aikinsa kamar yadda aka tsammata daga gare shi. Kwamishinan ya jaddada muhimmancin da masallacin mai daɗaɗɗen tarihi na Sheikh Usmanu bin Fodio yake da shi ga al'ummar musulmi. Haka zalika ya bayyana fatarsa cewar al'ummar jihar Sokoto za su yaba ma ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu ke yi a wannan fannin. Jabir Mai Hula ya sake jaddada ƙudurin gwamnatin jihar Sokoto wurin ƙara ciyar da harkokin addinin musulunci a gaba a faɗin jihar nan.
Alhamdulillah, mun zo mun ga wannan aiki, mun ji daɗi, mun iske ana aiki. Wannan ita ce ziyarar mu ta farko ta musamman game da diba wannan aiki. Mun iske an gama roshe-roshe ko kuma ana cikin roshe-roshe, an yi nisa kuma an fara gina rami. Muna fatan ziyarar da za mu sake kawo mu iske cewa aiki ya yi nisa. Wannan abin alfaharin gwamnatin jihar Sokoto ne ya kasance a lokacin ta aka zo da wannan aiki na gyaran wannan masallaci ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Sannan su ma wannan kamfanin za su ji daɗi ya kasance su suka yi aikin gyaran masallacin Shehu. A wannan masallaci ne sananne mai tarihi kuma wanda ke cikin zukatan duk jama'a jihar Sokoto. Muna fata aikin da za su yi gwamnati za ta yaba kuma jama'a jihar Sokoto za su yaba.
Idan dai za a tunawa, a watannin da suka shuɗe ne gwamnatin jihar Sokoto ta aminta da sake sabunta masallacin. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Sudangi, labarun Alu TV.
Don ƙarfafa ƙwarewar bincike da inganta tsarin nazarin kimiyya da fasaha, Jami'ar Jihar Sokoto ta gudanar da taron muƙaloli da ake gudanarwa wata-wata karo na 13. Taron, wanda Cibiyar Bincike da Ci Gaba ta jami'ar ta shirya, ya mayar da hankali kan batutuwan ƙirƙirar basira wato AI da kuma tantance ƙididdiga da hanyar samar da saƙonni ta lissafi bisa tsarin bincike na ilimi da zamani. Wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah na ɗauke da cikin rahoton.
A lokacin da yake magantawa, kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi, Farfesa Isa Maishanu, ya bayyana taron gabatar da maƙalolin a matsayin wata dama ta ƙara gina ƙwarewar malamai tare da kuma yin godiya ga cibiyar ta bincike da ci gaba ta Jami'ar Jihar Sokoto kan shirya taron a kowane wata. Shi ma da yake magantawa, daraktan cibiyar bincike da ci gaba ta Jami'ar Jihar Sokoto, Dr. Murtala Marafa, ya yaba wa kwamishinan Farfesa Maishanu bisa halartar taron da kuma ci gaba da ba da goyon bayansa ga cibiyar.
Godiya ga Allah da ya ba mu damar halartar wannan taro, kuma muna godiya ga manyan-manyan bakinmu, musamman Honorable Commissioner na Ministry for Higher Education da Registrar da wakilin VC da manyan malamanmu da wakili na Rector na Polytechnic da na Shehu Shagari University of Education da na Shehu Shagari College of Education, Shehu Shagari University of Education, duk waɗanda suka samu halarta muna godiya. Shi babban abin da zan yi, saboda wannan abu ne wanda muke kowane wata ko mutane na halarta, ana karuwa da ilimi sosai. So muna godiya a matsayinmu na Center for Research and Development ƙwarai da gaske.
Jerin taron maƙalolin dai na 13 ya ƙunshi gabatar da takardu daga masana guda biyu, wato Dr. Sadiq Shehu da kuma Dr. Adamu Hassan. Haka kuma an samar da dama ga sauran mahalarta a ko'ina na faɗin duniya domin kasancewa cikin taron ta yanar gizo domin samun damar tattaunawa da zurfafa bayanai. Jim kaɗan bayan gabatar da maƙalun, masu gabatarwa sun yi ƙarin haske akan batutuwan da suka tattauna. A hirarsa da manema labarai, kwamishinan ilimi mai zurfi ya ƙara mahalarta ƙwarin gwiwa da su ci gaba da jajircewa tare da kira ga sauran malamai da su yi koyi da irin wannan sadaukarwa.
Dama wannan yana daga cikin abin da ke ƙara haɓaka ci gaban ilimi a kowace mu'assasa wadda yake ta ilimi, domin za a kawo mutane su yi bayani akan ɓangare daban-daban wanda kowa zai ji kuma zai ƙaru da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi na area ɗinsa.
Taron dai na bita ya ƙunshi inganta ƙarfin bincike, ƙarfafa ƙirƙire-ƙirƙire da kuma ƙara haɗin kai tsakanin masana.
Ilimi koyaushe abu ne wadda ake buƙata. Ba wani lokaci da za a ce ka kai ƙarshe ga ilimi. Shi yasa har na ba da bayanin cewa ya kamata musulmai su san cewa irin waɗannan ilmomi ba yanzu ne suka fara ba, ba yanzu ne aka zo da su.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Labaran Alu TV.
To jama'a, kar ku manta, wa'annan labaran na zo muku ne daga nan Alu TV Najeriya da ke watsa shirarwanta daga nan Sokoto, birnin Shehu. Za ku iya kallon Alu TV ta manhajar YouTube ta hanyar rubuta Alu TV, ko kafar sada zumunta ta Facebook ta hanyar rubuta Alu TV News. Za ku iya kuma sauke manhajar Alu TV daga Play Store domin kallon shirarwanmu da ke wakana da waɗanda suka kammala. Yanzu kan labaran za su ci gaba. Kwamitin saka ido da duba ayyukan gwamnatin jihar Sokoto ya nuna rashin gamsuwarsa da yadda ake gudanar da aikin gyaran makarantar sakandare ta Sani Dingyadi da ke jihar. Shugaban kwamitin, wato Ambasada Abubakar Shehu Wurno, shi ne bayyana hakan yayin ziyarar duba wasu ayyuka da ake aiwatarwa a cikin birnin jihar. Wakilinmu Aminu Alhussaini Amanawa na tare da tawagar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shugaban kwamitin, Ambasada Abubakar Shehu Wurno, ya bayyana cewa kwamitin na da manufa ne na tabbatar da cewa dukkanin 'yan kwangila sun tabbatar da aiwatar da tsarin kwangila, lokaci da ma inganci kamar yadda jihar Sokoto ko kuma gwamnatin jihar Sokoto ta buƙata. Ambasada Abubakar Shehu Wurno a don haka ya bayyana cewa la'akari da hakan ya sanya kwamitin ba zai ba da shawarar biyan ɗan kwangilar da ke aikin gyaran makarantar Sani Dingyadi da ke nan Sokoto, kasancewar bai cika wasu daga cikin ƙa'idojin kwangilar ba.
Na farko dai, amma muna iya ba contractor dama mu ƙara mishi kwanaki shi sake koma ga aiki shi ci gaba da gyara. Idan ya gyara ya tabbatar da ya kai matsayin da ya kamata shi kai, to sai ya gaya mana, sai mu sake dawo mu diba da injiniyan mu diba mu gani.
A don haka shugaban kwamitin ya shawarci ɗan kwangilar da cewa ya koma bakin aiki tare da aiwatar da ayyuka kafin kwamitin ya sake dawowa domin duba yadda kwangilar take. Yayin da kwamitin ya ziyarci kwalejin tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Ambasada Wurno a madadin sauran mambobin kwamitin ya bayyana gamsuwa dangane da inganci da yadda aikin ke tafiya a kwalejin, wanda ya bayyana cewa aikin tuni da ma ya kai wani mataki na kammalawa. Haka ma kwamitin ya kai ziyara a babbar kotun jihar da ake aikin samar da ofisoshi da kotu, da kuma aikin samar da rijiyar samar da ruwan sha ta amfani da hasken rana da ke a wajen ajiye magani na gwamnatin jihar Sokoto, inda waɗannan wuraren ma ya bayyana gamsuwa tare da bayyana cewa za su bayar da shawarwari domin a biya 'yan kwangilar kuɗaɗen nasu.
To aiki shi na da yawa a components masu yawa ƙwarin gaske, wani babban aiki ne. To kuma aiki suna taya kamar yadda ya kamata. Mun fahimci da cewa material ɗin da ake da su gaskiya suna da quality ƙwarin gaske, sannan kuma ya kai ya yi nisa ga aikin, kuma injiniyan musamman shara caye aikin shi na da kyau.
Ambasada Wurno a don haka ya nanata ƙudurin wannan kwamitin na yin gaskiya da adalci ga dukkanin kwangilolin da gwamnatin jihar Sokoto ke aiwatarwa. Haka ma ya bayyana cewa kwamitin zai ci gaba da kai ziyarce-ziyarce har sai ganin cewa an samu nasarar babban ƙudurin gwamnatin jihar Sokoto na inganta rayuwar al'ummar jiha. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
An jinjina wa gwamnan jihar Sokoto bisa jajircewarsa kan yakar cin zarafin 'yan mata da ƙananan yara a faɗin jihar. An bayyana hakan ne a yayin zaman tsara bikin zagayowar ranar haƙƙin ɗan adam ta duniya mai zuwa, wanda ofishin mai ba gwamna shawara kan haƙƙin ɗan adam ya shirya. Ga wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah ɗauke da cikin rahoton.
Yayin jawabinsa na maraba a taron tattaunawar wanda ya haɗa hukumomin gwamnati, ƙungiyoyin fararen hula, ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan jarida a ɗakin taro na ofishin mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara akan kare haƙƙin ɗan adam, Yahaya Sani Rara, ya bayyana cewa sashen ya kammala duk wani shiri tare da samun goyon bayan gwamnatin jiha domin gudanar da bikin na ranar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya cikin ƙayatarwa. A cikin jawabansu daban-daban, wakilan ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da suka halarci taron sun bayar da Gudunmuwa ta ɓangarori daban-daban kan yadda za a gudanar da kwanakin guda 16 domin wayar da kan al'umma akan kare haƙƙin ɗan adam, tare da yin alƙawarin halartar dukkanin tarurrukan da za su gudana. Taron dai na tsarawa wanda aka gudanar a sashen kare haƙƙin ɗan adam na jihar Sokoto ya samu halartar mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara Yahaya Sani Rara, sai kuma daraktan gudanarwa da kuma daraktan kuɗi, haɗi da sauran jami'ai daga ƙungiyoyi daban-daban da kuma masu ruwa da tsaki. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To da wannan rahoton labaranmu na yau suka kammala, sai dai kafin da ya sallama da ku ga wasu muhimman kanunsu da kuka riga kuka ji. Mun shirya muku cewar ma'aikatar kasafin kuɗi da tsara tattalin arziki ta jihar Sokoto ta fara gudanar da horon kwanaki 3 ga jami'an samar da ci gaba a cikin al'umma kan tsarin rijistar mabukata ta ƙasa. Haka zalika kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da tallafawa da kuma inganta harkokin addinin Musulunci a faɗin jihar. Da ƙarshe kun ji cewar kwamitin saka ido da tantance ayyukan gwamnatin jihar Sokoto ya nuna rashin gamsuwa da aikin gyaran makarantar sakandaren Sani Dingyadi da ake gudanarwa. Yanzu kam a madadin editan labaran Bashar Abubakar da nuwa abokanan aiki da suka taya mu isarwa wa'innan labaran gare ku. Ni Rabiu Abdullahi Wakili da na fassara na karanto nake cewa na bar ku lafiya.